بسم الله الرحمن الرحيم.
Qur'ani ayi wannan. Ibn Shihab rahimahullahu ta'ala ko da cikin al-Mudawwana akwai maganarsa da Ibn Wahab rahmatullahi alaihi ya ka a juz'in farko shafi 224, wanda Mudawwana asalin littafi ne na Malikiyya. Ibn Shihab ya ce kana khiyaruna yaqra'una min al-mushaf fi Ramadan. Yace hatta a zamanin mu na tabi'ai waɗanda muke ga bayan Allah ne na ƙwarai, muke ga alaman takawa tare da su, suna riƙe Qur'ani suna limanci da shi a sallah. So ba kasawa ba ne ga liman idan tilawa ba ta da ƙarfi ya riƙe Qur'ani ya sallah, ba kasa ba ne. Tunda Ibn Shihab az-Zuhri sun zo tun a zamani ne karni mai falala, amma ya ce waɗanda suke zababbun mu wanda a zamanin su muke ga bayan Allah na kware suna iya riƙe Qur'ani suna limanci a sallah. Yanzu irin yadda ake samu matsala lokaci wani tilawa bata zauna ba, duk aya ɗaya sai yayi tuntube sai an gyara, har ma a riƙa kurakure manya-manya. Ba kaskanci ba ne ga liman ya riƙe Qur'ani yayi sallah, ba kaskanci ba ne. Don damuwar fa shine karanta Qur'anin daidai wajibi ne, amma wasu tilawar babu, kuma bai san ka'idodin nahawu ba. Idan ya doka wani wasali sai ka ji kanka ya sara, kuma idan yayi sai ya wuce da gudu kar ma ku ji ku tsaye da shi, kuma ko an tsayar ba zai tsaya ba. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Karanta Qur'ani shine na farko. Na biyu, ba sharadi ba ne fa a salatu sallar dare tarawih ko tahajjud sai an sauke Qur'ani. In aka sauke ba laifi ba ne, amma idan muka kammala duk tarawihi da tahajjud suratul baqara kadai muke maimaitawa, tayi ko bata yi ba? Tayi, ba abin da ya hana yi. Amma matsala shi ne cewa sai mun sauke sai ga ana ta gudu, Ramadan ya kare kuma saura izu 8, to mu yi da gudu gudu to sai gudu aka za a yi ta yi, ba a saurarawa. To wannan ba karatun Qur'ani ba ne. Qur'ani yana bukatan a karanta shi a cikin nutsuwa. Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi yake cewa law qara'a al-Qur'ana min al-mushaf lam tubtil salatuhu. Idan mutum ya ɗauki mushaf ya karanta Qur'ani ko da ya haddace a sallah ta farilla da nafila, duk da an ce a farilla ba a so sai ya zama dole, sai ce ɗaukan Qur'ani baya bata sallah. Waɗanda suke cewa yana bata ba sun dogara ne da cewa wai ai ɗaukan Qur'ani aiki ne a sallah. Eh, in kace aiki ne a sallah sai mu ce duba hadisin Bukhari rahimahullah, hadisin 494, manzo Allah ya ɗauki Umama yayi sallah da shi. Da ɗaukan Qur'ani da ɗaukan yaro kana sallah da shi, wanne yafi wahala? Daukan yaro ya je. Amma ga hadisin Bukhari ya ɗauki yaro yana renansa kuma yana limancin sallah. In yayi ruku'u ya dan ajiye shi, ya tashi ya tashi da shi, har ma yakan yi sallah yaran suna zuwa su hauyansa sai ya tsawaita sujada dan kada ya yanke musu jin daɗin su. Kaga yaro shi da annabi yake dokin yara, yarin ta kenan. Kaga ai babba ba zai yi ba. A sallah sukan hau kansa sai ya bari su yi, sai sun sauka da kansu tukunnan sai Allahu akbar. Kuma in kana da yara ka sabar musu za su yi, sai yaro ko yarinya ta bari sai kai ruku'u sai ka jandala bayan ka. So wannan kyawawan ɗabi'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bayyana cewa ɗaukan baya ba ta sallah don an ɗauki yaro ma, wanda yaro ai ba karanta shi ake ba. So da haka wanda ya ɗauki Qur'ani aikin sa shine ƙarami akan wannan. A cikin fatawa islamiyya juz'i na biyu, Ibn Usaymin rahmatullahi alai ya kara tabbatar da fatawa na cewa ya halatta a riƙe Qur'ani don a riƙa tada liman idan yana sallah. Shine ya ce wa na tsaya a bayana, in na yi tuntube ka gyara mini, idan ya zama a bayan babu wanda ke da tilawa da zai iya tada shi. Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan a cikin Al-Muntaka nasa juz'i na biyu shafin 35 ya tabbatar da cewa halal ne riƙe Qur'ani ayi sallah lokacin buƙata kaman ga liman ko ga wanda aka ayyana shi ya riƙa taimakawa liman yana tada shi a lokacin da ake yin sallah. Magana ta ƙarshe wadda take muhimmiya shine idan liman ya haddace a bayansa akwai aran ma 1 2 3 sun haddace, duk inda aka shiga aka fito in yi tuntube akwai wanda zai tada shi. Akwai bukatan ma musu riƙe Qur'ani ko babu? A magana mafi inganci ba buƙata. Daman ka riƙe na farko kai kake limancin baka da hadda, sai ka riƙe, ko kana da haddan amma kana ga riƙe wanda zai fi baka nutsuwa, ya halatta. Ko kuma na biyu za ka yi sallan farilla ba ka da tilawa ko baka iya addu'a da ake yi da a matsayin Fatiha ba, ya halatta ka riƙe don ka yi sallah saboda karanta wani ɓangare na Qur'anin wajibi ne. Ko na uku an ayyana ka kai ne a bayan liman mai tada liman in ya tuntube, saboda sauran da ke tada shi mai iya yiwa wani kuskuren za a yi su ma ba su tayar ba, sai aka tsaye da kai kai ne mai tada liman. A wannan hali ya halatta ka riƙe. Amma yadda muka saba na al'ada kowa ya riƙe Qur'ani, wani ma yana haraba da Qur'aninsa haka zai riƙe yana dubawa. Tun ma ana rikewa haka sai riƙe shi gabansa haka, ba kasa yake kallo ba, kawai alƙibla ne Qur'anin haka zai riƙe da kasan madubi. An yi wa Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala tambaya akan wannan cikin mujalla ta da'awa A bugu na 1771 shafi na 45, ya ce a wannan hali barinsa shi yafi, kar ka riƙe da. Yace saboda akwai illoli kamar haka a cikin rikewa. Na farko, riƙe hannu a sallah haka menene matsayinsa? Sunna ce ta manzo Allah sallam. Lokacin da ka riƙe Qur'ani baka iya yin qabdu yadda ya dace, ko da ka gwada da yi sai dai kawai kai irin wai yafi babu, shine sai dai ka dan makala hannun, saboda hannun ba zai qabdu yadda ake ba. Akwai qabdu, akwai wadu'u. Sai ce riƙe Qur'anin kaga zai sa ka rasa wannan sunna da kaga kuma koyi da sunna abu ne muhimmi a wurin musulmi. Na biyu ya ce ana iya samun illa, zaka riƙa motsi a inda bai dace ba. Me motsin? Zaka yi ta buɗe shafi daga lokaci zuwa lokaci a cikin sallah, kuma ba wani aiki kake yi ba. Na uku daga cikin illoli ya ce mai iya yiwa aikin ka bayan kai da kake bubbudewa zaka iya shagaltar da wani, tunda akwai wanda kawai fiyayyen halitta sallah yake, amma a tufarsa akwai wani abu sai ja hankalinsa, yana idan da sallah sai masa magana, me yasa zaka sa kaya irin kaza? Wato kenan hatta launin kaya yana iya shagaltar da wani da ke kusa da kai, ko yalkin agogonka, ko wani abu yayi kara, ko waya ta yi kara, tana shagaltar da mu. To yawan budewan zai iya sa wani ma bai ankara ba sai ga yana leka Qur'ani da ke hannunka, kuma shi ba shi yake riƙe da shi ba. Yace kaga akwai illa a cikin wannan. Na huɗu ya ce mutum na iya manta da cewa ma sallah yake yi. Don kana sallah ana so dukkan hankalinka ya koma ga sallah, amma yanzu ya ce da ka riƙe Qur'anin zaka iya mantuwa fa da sallah ake ma kar ka tunanin ko karatun Qur'ani kake bi, saboda kuma muhimmin abu shine sallah. In Qur'anin kake so ka biye sai ka kunna kira'a mai kyau a rediyo, sai ka buɗe Qur'ani ka riƙa bi. Kowanne abu ya ce sai a yi shi a wurin da ya dace. Na biyar ya ce na daga cikin ka'idar sunna, idan kana tsaye ana karatu ka riƙe hannu, ina kake kallo? Sujada, inda kake sa goshi. Lokacin da ka riƙe Qur'ani zai yi kana kallon Qur'ani kana kallon wajen sujada? Sai ce doka ka bar wata sunna. So ko da asalin abin da zaka yi halal ne, idan ka duba adadin sunnonin da kuma kake compromising ko kake rasawa, za ka gane cewa barin sa shi yafi maka. Sai dai in kai ne liman ko kuma kai aka tsayar musamman ka riƙe don ka tada liman, to zaka ana iya ba wani wannan aikin yayi don ya tada liman a wannan wurin, to babu laifi idan yayi, sauran sai su shagalta da aiki, saboda ai a kula da masallaci wani ma baya sallah. Yanzu idan muna kiyamul laili, waɗanda suke yan agaji suna ma yin sallah? Ba sa yi. Sai ka je filin wa'azi, dan agaji bai ma ji wa'azin da aka yi ba, sai a ajiye wani can kan wata kwana, tsakaninsa da wajen wa'azin kilomita 15 ne, har ai akan mala bai ji ko kabbara da ba, balle ma ya san me aka faɗa a wa'azin. To kaga kenan in ka riƙe babu laifi idan kai aka ce ka tada liman, amma in ba kai ba ne hakura shi yafi. Wallahu ta'ala alam, Allah ya mana jagoranci.
Alhamdulillah.